Takaddama ta kunno kai tsakanin ƙasashen yankin Sahel da ke ƙungiyar AES da kuma ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka 'yan kwanaki bayan da Najeriya ta taimaka wajen murƙushe juyin mulki a ƙasar Benin mai makwabtaka da ita. Wani jirgin ɗaukan kaya na rundunar sojan saman Najeriya ne ya yi saukar gaggawa a garin Bobo Dioulasso na Burkina Faso akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Portugal a nahiyar Turai ranar Litinin. Wannan shine silar wannan takaddamar. Yayin da rundunar sojan saman Najeriya ta ce jami'anta suna cikin aminci kuma sun samu tarba mai kyau a Burkina Faso, ƙungiyar AES ta ce ta tsare jami'an sojin Najeriya kuma ta yi kashedin cewa duk wani jirgi da ya keta alfarman sararin samaniyar ƙasashenta zai iya fuskantar kakkaɓowa. Sanarwar rundunar sojin saman Najeriya NAF ta ranar Talata ta ce saukar jirgin ta ƙirar C-130 Hercules a Burkina Faso ta faru ne a ƙoƙarin jirgin na kaucewa hatsari, kuma matuƙa jirgin sun bi hanyar da ta dace kafin sauka a ƙasar da ke daura da Nijar da Mali. Daraktan watsa labarai na hedkwatar rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Ehihem Ejodame, ya ce jirgin ya sauka ne a ƙasar ta yammacin Afirka saboda matsalar na'ura. Ga abin da Ejodame ya ce: "Rundunar sojin saman Najeriya tana son ta yi bayani kan rahotanni game da yada zango da jirgin ta ƙera C-130 ya yi a kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Portugal ranar 8 ga watan Disamban shekarar 2025. Bayan tashin jirgin daga Lagos, jami'ai sun lura da wata matsalar na'ura, lamarin da ya matsa saukarsu a Bobo Dioulasso, Burkina Faso, filin jirgi mafi kusa, kamar yadda ya dace a tsarin kiyaye hatsari na tukin jirgi a duniya." Rahotanni da ke yawo dai sun ce hukumomin Burkina Faso sun kama jami'ai 11 na sojin Najeriya kan keta alfarmar sararin samaniyar ƙasar, amma a cewar jami'in sojin Najeriya Ejodame, dukkan jami'an rundunar sojin saman Najeriya suna cikin aminci kuma sun samu tarba mai kyau daga hukumomi da suka karɓe su. Ya kuma ƙara da cewa ana shirin ci gaba da tafiyar jirgin kamar yadda aka tsara. Rundunar sojin saman Najeriya ta miƙa godiyarta ga 'yan Najeriya bisa goyon baya da ta samu a wannan lokacin, kuma ta tabbatar wa 'yan ƙasar cewa za ta ci gaba da martaba tsare-tsaren aiki da kiyayewa. A ɓangaren su, mambobin ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES sun yi Allah wadai da saukar gaggawa da jirgin ɗaukar kaya na sojin Najeriya ya yi a Burkina Faso ranar Litinin, inda suka yi barazanar ɗaukar mataki kan duk wani yunkuri na keta alfarman sararin samaniyar su. Ƙasashen AES waɗanda suka hada da Mali da Niger da Burkina Faso sun bayyana a wata sanarwa ta haɗin gwiwa cewa jirgin na ɗauke da sojoji 11 kuma ba shi da izinin wucewa ta saman Burkina Faso. Sanarwar ta bayyana saukar jirgin a matsayin wani mataki na gaba, kuma ta ce sojojin saman ƙasashen suna jiran ko ta kwana a sararin samaniyar ƙasashen su, kuma an ba su damar yin kaca-kaca da kowane jirgi da aka ga ya keta sararin samaniyar ƙasashen ƙungiyar. Sanarwar ta haɗin gwiwa bata bayyana abin da ya faru da sojojin Najeriya 11 da suke cikin jirgin ƙasar sun ba, amma ta jaddada nesanta ƙasashen AES daga ƙasashen yamma, musamman tsohuwar uwar gijiyarta Faransa, yayin da suke matsawa kusa da Rasha. Duka ƙasashen Sahel ɗin uku na AES suna ƙarƙashin mulkin soja kuma suna fama da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Sun kafa AES ne bayan ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS.